Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Bayan nasarar da ta samu a kan Ribadu, dandazon jama'a sun tarbi Aisha Binani a jihar Adamawa. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Sanata Aisha Binani, 'yar takarar gwamna APC a jihar Adamawa, ta samu kyakkyawar tarba daga masoyanta a garin Yola. Magoya bayan Binani sun taru don yi wa 'yar takarar murnar dawowa mahaifarta karo na farko tun bayan da ta yi nasara a kan Nuhu Ribadu. Kotun ɗaukaka ƙara ta ce ta dawo da sanata kan kujerarta a matsayin sahihiyar 'yar takarar gwamna a zaman fidda gwanin jam'iyyar mai mulki. Dandazon magoya baya sun yi tururuwa don yi wa Sanata Aisha Ahmad Binani maraba da dawowa karo na farko bayan kotun ɗaukaka ƙara ta dawo da ita a matsayin 'yar takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar ta Adamawa. Binani, wacce ta dawo Yola a ƙarshen mako, ta samu kyakkyawar tarba tun daga filin jirgin sama na Yola har zuwa manyan unguwanni da ke sada mutum da sakatariyar APC da ke hanyar Bank Road, ƙaramar hukumar Yola ta Arewa. Haka zalika, magoya bayan sun mamaye hanyar Jimeta Yola har zuwa gidanta da ke garin Yola a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, wasu a ƙafa, wasu a motoci, suna saka waƙoƙin yabon Binani, jaridar Nation ta rawaito. Tun a ranar Alhamis 24 ga watan Nuwamba ne jihar Adamawa ta ɗauki harami bayan kotun ƙoli ta bayyana Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen fidda gwani na gwamnan APC da aka yi a watan Mayu. Binani, wacce ba ta nan a lokacin da kotun ƙoli ta zartar da hukuncin, ta dawo Yola a yammacin ranar Asabar 26 ga watan Nuwamba, inda ta tarar da dandazon magoya bayanta da suka haɗa da manyan da ƙananan 'ya'yan APC da sauran jama'a. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. A huta lafiya. Binani, wacce ba ta nan a lokacin da kotun ƙoli ta zartar da hukuncin, ta dawo Yola a yammacin ranar Asabar 26 ga watan Nuwamba, inda ta tarar da dandazon magoya bayanta da suka haɗa da manyan da ƙananan 'ya'yan APC da sauran jama'a. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. A huta lafiya.